Rayuwar Hasiya kashi na 13. A wannan ranar shi muka raya sunna, a wannan ranar shi muka raya daren mu. Bayan kusan shekara 2 da yin aure na, amma kuwa ku ga ikon Allah, sai a wannan ranar tukunna na samu ni da mijina muka raya daren mu. A wannan daren gaskiya mijina ya nuna min farin ciki ƙwarai da gaske bayan ya taimaka mini na kimtsa kaina kamar yadda ya kamata. Yana ta shi min albarka, ni kuwa ina amsawa da amin. Haka dai muka kwanta bacci, bayan nan da safe muka tashi. Bayan tashin mu da safe muka yi abubuwa kamar yadda ya kamata, na karya, shi ma ya karya, sannan ya fita. Bayan fitan shi ke da wuya, da rana sai kuwa ga uwar gidana ta faɗo gidana babu sallama. Na yi mamaki ƙwarai da gaske ko wa ya nuna mata gidana, domin kuwa mijina ya ce bata san wannan gidan ba. Hasali ma ya ce mata ya kama min haya, amma bai faɗa mata anguwan da ya sa ni ba. Na ji mamaki ƙwarai kuwa, domin irin abubuwan da ya faru a baya ban san me ya kawo ta ba. Zuciyana na ta tsinkewa, haka dai na tarbe ta da guntun murmushi a fuska na. Na bata guri ta zauna, sannan mata ruwa mai sanyi daga kicin domin ta sha. Kallo na kaman dai irin ta ga wani sabon abu. Ban san ko me ta zo nema a gidana da sassafe ba. Ni dai ba magana muka saba yi da ita ba, sannan ba zaman lafiya take yi da ni tun a gidan mijinmu ba. Amma kuma me ya kawo ta wannan gidan nawa? Kar ku manta na ce muku mijina ya ce shi bai faɗa mata inda muka koma ba. Bai faɗa mata ina ya kama min hayan gida ba, wa ya faɗa mata? Wannan tambayoyin shi nake yi wa zuciya na kafin dawo da ni daga duniyan tunanin da na tafi, tare da ce min, "Kin ƙara kyau fa." Sai na yi murmushi kawai na ce mata abin jiya jiya shine wani ƙara kyau. Sai ta ce min, "Eh, gashi nan har na ga kin yi ƙiba." Na ce to kila zaman gida ne ya sa na yi ƙiba. Sai ta yi murmushi irin na yaƙen na wai hmm. Haka dai muka ci gaba da zama. Can ta ɗago magana, in ta faɗi ɗaya, biyu, sannan sai ta yi shiru, sai ta ci gaba da kallo na. Ni dai ina zaune, duk ta takura min, rasa abin da zan yi, domin abin yana bani mamaki. Ba wai mun saba shiri ba, gashi ta zo ta tare min a gida, na rasa ko me ya kawo ta. Sai can sai ta ce da ni, "Wato dai kin dai nace dai an canza miki gida, an raba ki da mayya ko?" Sai na ce a'a, babu wanda ya kira ki da mayya. Sai ta ce da Allah rufa min baki, an gaya miki ban san duk wani abubuwan da kuke faɗa ba ne da ke da ƴan uwanki akan cewa ni na sako miki da jini? To dai Allah yana gani, idan ma ni na sako miki da jini, ai ko nan ɗin ma baki tsira ba. Kawai sai na ɗaga ido na kalle ta na ce ban gane nan ɗin ban tsira ba. Sai ta ce eh mana, ai in ma menene ma, nan ɗin ma baki tsira ba. Ko ma meye zan iya miki, ko ma a ina kike a faɗin duniya. Ni dai kawai dai ki rabu min da mijina shine damuwa na. Sai na ce mata to ni da Allah na dogara ba da mutum ba. Sannan babu abin da ba zai iya yiwuwa ba. Na sake ce da ita, kin ga dai ina girmama ki domin a haife kin haife ni. Ba zan so abin da zai sa in disrespecting ɗinki ba, amma don Allah don Annabi ki ƙyale ni in yi rayuwa a gidan mijina, tunda dai an raba mana gida yanzu. Sannan ko da na zauna a can ban taɓa tashin hankali da ke ba. Hasali ma daga gaisuwa sai gaisuwa, babu abin da yake sake haɗa ni da ke. Ta ce eh, ta san ban mata komai ba, amma ita kawai mijinta take son na bar mata. Idan har zan bar mata mijinta to an gama. Amma in kuma na ce ba zan bar mata mijinta ba, don haka ni da ita mu zuba mu gani. Ɗan shege ka fasa, haka ta ce da ni. Na ce mata to shikenan, Allah ya baki haƙuri. Ni dai ina zaune, can na tashi na shige ɗaki, domin wani zuciyar na ce da ni in tashi in bar ta nan zaune. Wani zuciyar na ce da ni in zauna don kar na je na tashi ta zuba min wani abun. Amma dai haka na daure na tashi na shige ɗaki na bar ta a falo. Bayan shiga na can wani zuciyar da ya ta maimaita min da na dawo na zo na zauna. Haka fa na dawo na zo na samu matan nan tana zaune. Matan nan ta zo gidana tun bayan azahar, amma har aka yi la'asar na je na yi sallah na dawo tana zaune. Ni da ita ba hira muke yi ba, ba komai ba. Sannan bana son na kira ƴan uwana na dame su ko na tada musu hankali, balle ma mahaifiyana da yanzu nake ganin babu wanda hankalinta ya fi kwanciya kamar ita yanda na dawo gidan mijina nan. A ce kuma yanzun nan tun ba a je ko ina ba na fara kawo mata wani ƙara. Bana son abun tashin hankali. Haka da na yi sallah na roƙa Allah, Allah ya kare ni da duk wani sharrinta. Duk ma me take nufina da shi, Allah ya maida mata abunta. Domin ban taɓa nufanta da sharri ko wani mugun abu ba. Don haka duk wani abun da take nufina da shi ko kuma take dosana da shi, Allah ya maida mata abunta.
Haka muka ci gaba da zama kamar kurmaye. Can ƙarfe 5 sai ga mijina yayi sallama ya shigo. Bayan shigowar shi ne shi ma yayi mamaki da ya ganta, ya ce, "Ah, ke ce kika zo?" Sai buɗan bakinta sai ce mishi tayi, "Eh, na zo inda ake ɓoye min, gashi na zo. Ai abin da zaka iya yi a wannan garin da zaka ɓoye min ne? Ai sai dai in ban san sani ba. A ce ka kama mata gida amma ba za ka iya nuna min ko ka faɗa min ba ko a cikin 'ya'yanta." Shi dai yana tsaye dai ya kasa abin faɗa. Da gani dai mijina kamar tsoron wannan matan nasa yake. Domin in kuka ji maganganun da take faɗa masa, wallahi kamar ba da shi take yi ba, yana tsaye kamar wata uwarsa, haka take ta faɗan magana, shi kuma yana tsaye yana sauraron ta. Can ya ce da ita, "To ki yi haƙuri." Kar ku so ku ji "to ki yi haƙurin nan yanda ya daki zuciyana, kamar an soka min mashi a ƙasan zuciyana haka na ji. Wato ma haƙuri yake bata. Bayan ta fito ta zo ba tare da izinin shi ba, sannan ta zo tana tada min hankali, kuma ya san me yake faruwa dama can, amma kuma ya zo yana ce da ita to ta yi haƙuri. Bayan ta gama faɗa masa maganan banza, banda wanda ni ma ta farfaɗa min kafin nan ya zo. Kawai sai na ja tsaki na shige na bar su a gurin. Ina jin sa yana ƙwala min kira, na yi banza da shi na tafi cikin ɗakina na je na zauna. Ban dai san ya aka yi ba, sai ji na yi sun fita tare. To tun daga wannan fitan ban sake ganin mijina ba, sai kusan bayan sati tukunna ya dawo gidana. Ku kasance tare da ni a kashi na gaba insha Allahu, kuma insha Allahu gobe zan ƙarasar da wannan labarin na rayuwar Asiya. Domin insha Allahu gobe ko jibi zan ƙarasar da wannan labarin na rayuwar Hasiya, domin ana azumi yana gabatowa, ya kamata mu shiga shirye-shiryen azumi ne insha Allahu. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya mun magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta don Allah ku yi subscribing, sannan ku ajiye opinion ɗinku, sannan ku yi mana sharing ɗin wannan labarin domin mutane su ji, sannan su san ya za su tafiyar da rayuwarsu da abokiyan zamansu. Domin ba ma abokiyan zama ba, ba kowa ba ne kake tare da shi yake son ka. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru as usual. Ku kasance tare da ni a labari na gaba insha Allahu.